من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
جزاك الله خيرا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji, sannan muna salati a bisa ga manzonmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu a cikin su. Jama'a, Allah Ubangiji ya sace hada mu, za mu ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin suratu Ali Imran. Jiya Musa ya kan aya.
قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
جزاك الله خيرا. Allah Ubangiji ya ce a cikin ayyukan da Annabi Isa zai yi, bayan Allah Ubangiji ya ba da labari zai yi magana da mutane yana jariri, ya yi magana da mutane a lokacin da ya cika samari, ya cika bimana mutuncin shi ya cika, ya yi girma. Kuma Allah ya ce yana cikin mutanen kirki, wa minas salihin, zai kasance cikin bayin Allah Ubangiji na gari. Bayan wannan sifofi, Allah Ubangiji ya ce shi Annabi Isan wa rasulan ila bani Isra'il, kuma zai aiko shi, bi ma'ana Allah Ubangiji zai aiko shi Annabi Isa a matsayin manzo ga banu Isra'il. Allah zai aiko shi a matsayin manzo ga bani Isra'il bayan ya cika, bi ma'ana bayan ya yi girma. Kuma ya zo musu, abin da zai ce shi ne, yana cewa lalle anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lalle na zo muku da wata aya daga Ubangijinku. Abin da zai ce musu kenan, na zo musu da wata aya daga Ubangijinku. Sannan kuma Zai ce musu anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. Zai ce musu lalle zan rinka mulmula muku, zan riga mulmuwa muku daga tabo, bi ma'ana laka, zan mulmula muku tabo a siffan susu. Wannan lakan in na mulmula shi wal abrasa, cika cikin ayyukan da zai yi kuma zan warkar da wanda aka haifa makahu. An haife yaro makahu ne, zan warkar da shi. Da mai kuturu kuma, wanda ya kasance yana da ciwon kuturu albaras, wannan kuma zan warkar da shi. Sannan kuma wa uhyil mauta, zan raye da matattu da izinin Allah. Maganganun da yake gaya musu kenan. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Haka nan kuma zan ba ku labari abin da kuka ci da abin da kuka ajiya a cikin gidajenku, zan ba ku labarin duka. Bayan ya ba su wadanga mujiza guda biyar ga, sai ce inna fi dhalika la'ayatan in kuntum mu'minin. Yace lalle a cikin haka akwai aya gare ku in har kun kasance ku mu'minai ne. Duk mu'mini duka baki ɗaya wanda yake da imani a cikin zuciyarsa, in ya gani wadanga ayoyi, to lokacin nan imani ya kara shige shi. Sai sa da ya koro musu abin da zai yi na ban mamaki wanda ya saba ma al'ada, wanda ya saba ma abin da mutane suka saba da shi, sai ce ai a cikin wanga haka akwai aya daga wurin Allah Ubangiji inda kun kasance ku mu'minai ne. Shi yasa Annabi Isa, Allah Ubangiji ya ba da labari ya kasance manzo, ya kasance ba annabi, ya kasance manzo zuwa ga Bani Isra'il. Kuma wanda ya kasance farko manzo na Bani Isra'il shine Annabi Yakub. Karshen manzo Annabi Bani Isra'il shine Annabi Isa. Shi yasa a lokacin da Allah Ubangiji ya aiko shi, shi ya ce musu anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum. Ai na zo muku da wata aya daga Ubangijinku, yani na zo muku da alama da mu'jiza daga wurin Ubangijinku. Wannan alama da mu'jizan nan yana nuna cewa ni manzo ne daga wurin Allah Ubangiji. Shi yasa Annabi Isa ya zo da ayoyi da dama, amma Allah cikin Kur'ani an sonance shi cewa aya, saboda dukansu mu'jizarsu dukan nan suna nuna kan abu guda ne. Shi ne me? Shi ne a ba shi gaskiya, a gaskanta shi cewa shi manzo ne, kuma a yi ma Allah Ubangiji kada bauta. Mu'jizan dukan da ya kawo abu da suke nema suke nuna wace ne. Sai sa Allah abin da ake nufi da qad ji'tukum bi ayatin, mu'jiza ɗaya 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 guda biyar. Na farko, an yakhluqa min at-tini ta'iran bi iznillah, ya mulmula daga abin alaka susu da izinin Allah Ubangiji, ya fura kuma susu ya tashi. Sai sa cikin wata aya ya ce anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fi fayakunu tayran bi iznillah. Yani zan mulmula shi kamar siffar susu ne. In na mulmula shi ya zama kamar siffar susu, she in busa ciki, she ya kasance susu na gaskiya kuma ya tashi, amma da izinin Allah Ubangiji ne. Sai sa Annabi Isa a lokacin da aka ba shi manzanci, she yana bayyana da wadanga mu'jiza ɗaya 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 ɗaya.
She mutane sa suka fara yi masa girman kai. Bi ma'ana kafin ya fara bayyana mu'jizansa kenan, da ya fara kiransu zuwa ga Allah bayan an ba shi manzanci, sai suka fara suna kin, suna girman kai da shi, ba su so su ji maganar shi. She suka nemi daga wurin shi, inda gaskiya shi manzo ne, to ya yi musu, ya nuna mu'jizansa, ya gwada wani mu'jiza wanda ke nuna cewa gaskiya shi manzo ne. To daga wurin Annabi Isa ya soma mulmula wannan laka kamar susu, ya fura au ya busa ciki, sai susu ya tashi. Kuma suna sai suna duban. Maluma suka ce in ya tashi, waɗanda suke sai suna neman ya gani mu'jiza suka gan shi ya tashi, in ya je te hali ya bace musu ba su gashi kuma sai ya faɗi ya mutu. In susu ya tashi gashi susu ya fura, sai susu ya tashi, ko wani gan shi gashi za shi za shi za shi yanzu ya bace ba gan shi kuma sai ya faɗi ya mutu, in ji wani ruwaya. Wannan cikin mu'jizan da Allah Ubangiji ya ba Annabi Isa kenan, saboda wannan ya bambanta tsakanin halittan mutum da halittan Allah Ubangiji. Shi ne malam na cewa inda ya zama na furawan Annabi Isa a cikin abin da ya murmula na laka ya zama sababi hal susu ya samu rai ya tashi kowa na gani. To menene mamaki a ce Allah ya halicci Annabi Isa da furawan? Inda shi ya fura susu ya tashi, to ya ake mamaki hal ana gaddama cewa Allah ya halicci Annabi Isa da hurawa bi ma'ana mahaifinsa, abin mahaifiyansa. Shi sa wannan mu'jiza na fura wannan au busa wanda aka busa ma Annabi Isa, in ji maluma su aka busa ma mansa, kamar wannan mu'jizan au wannan busa wannan ya biyo shi, ya bari shi ma ya busa cikin wani abu, shi Allah uban ya yi kadaransa, shi abin ya sake. Mu'jizansa na biyu, wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da duk wanda aka haife shi makafu. Wanda aka haife shi makafu ne ya warkar da shi, ya koma masa da idanuwansa ya yi ta gani. Haka nan da kutura kuma, wanda ke da ciwon kuturu, abin ga kuturanci ko kutura ma ne, wannan kuma yana warkar da shi, ya komo masa da launin jikinsa yadda ciwon ya bata launinsa, au ya fidda gasinsa duka, ya komo mai shi gasinsa, ya komo masa da launin jikinsa, ya koma kamar yadda yake. Ya bari wannan ciwon nan an warkar wannan, ya bari mutane da dama masu ciwo sai suna zuwa wurin Annabi Isa saboda ya warkar da su. Duk wanda ya zo sai ya kira shi zuwa ga addinin Musulunci, zuwa ga kadaitawa Allah Ubangiji da bauta. Wanda ya yarda ya yi imani sai ya warkar da shi. Mujizansa na uku, wa uhyil mauta bi iznillah, ina raye da matattu da izinin Allah Ubangiji. Kuma Ibn Abbas ya ba da labari cewa radiyallahu anhuma ya raye da matattu guda huɗu. In ji shi wai matattu guda huɗu ya raye da su. Sai sa Annabi Isa ya raye da matattu a cikin mu'jiza da Allah Ubangiji ya bashi. Allah ya ƙarfafa shi da wannan mu'jiza. Sai sa inda ya zama na mutum ya mutu, shi aka kawo wurin shi, au ya je wurin, in Allah Ubangiji ya bashi izini yana ya raye da mai shi. Annabi Isa, au mu ce Allah Ubangiji yana ba kowane ba annabi ko kowane manzo mu'jiza wanda zai fi ƙarfin mutane sa. Annabi Musa, inda Allah Ubangiji ya kai su a wurin Fir'auna, a wannan zamani Abin da ya shahara shine sihiri. Sihiri ya shahara wannan lokaci. Ana competition cikin sihiri, ni na fi wane, ni na fi wane, aka nan ne, bi mana hal aka samu manya-manya masu sihiri. Shi Allah Ubangiji ya ba annan Musa mu'jiza wanda ya fi sihiri, wanda mai sihiri bai yi shi. Shi Allah Ubangiji ya ba annan Musa wannan mu'jiza. Da wannan annan Musa ya samu ya yi mai ya rinjaye su, hal masu sihiri suka tabbatar cewa wanganga ba sihiri ba ne, na Allah ne, sai suka yi imani, saboda ya fi ƙarfi mai sihiri. Wannan itaciyar da Allah Ubangiji, au sandan da Allah Ubangiji ya bashi, ya fi ƙarfi mai sihiri. Ai sai sa da Fir'auna ya tara su, wai su zo su challenge shi, kuma ba kowane mai sihiri aka kiro ba, manya-manyan sihiri wanda suka kore a cikin yin sihiri aka kirawo su zo su challenge shi. Gaskiya da su ma suka jefa sandunansu, sai suka koma macijai a idon mutane da idon annan Musa. Ga manya-manyan macijai wurin suka yi cewa bi izzat Fir'auna, da ƙarfi ko da ikon Fir'auna mu muka samu nasara. Sai tsoro ya shiga ma annan Musa, to yana ganin manya-manyan macijai. Shale ce, kar ka ji tsoro, ka jefe da naka. Ya jefe da sandansa, wannan maciji ya dai wadanga macijan duka baki da na masu sihiri, kuma bai kumbura ba. Bale a ce irin ya da suna ya kiba ya a wuri suka gane kama wanga ba sihiri ba ne, wanga mujiza ne. Sai suka yi imani. Fir'auna ya tsoratar da su, zan kashe ku, zan yanyanka hannayenku, kafafuwanku, zan rataya ku. Suka ce mu da mun yi imani. Wannan bai sa sun komo baya ba. Annabi Isa a lokacin da Allah uban ya ba su manzanci, abin da ya shahara a cikin mutanensa shine iya magani. Su iya magani ne, likitoci ne inda suke magance cututtuka daban-daban. Wannan zamanin ana neman masu magani, magani na warkar da cututtuka. To wannan zamanin ne wannan ya shahara. Shi Allah ya ba shi mu'jiza wanda ya gagari doktoci. Doktoci da kansu su sani ba su yi. Sai sa yana warkar da duk wanda aka haife shi makahu. Kuma wannan wani abu ne inda doktoci ya gagare su. Wanda aka haife shi makafu, sai komo mishi da idanuwansa. Wanda yake ciwon kuturu, sai komo mishi da jikinsa, ya warkar da shi. To akan wannan duka, wanda ya mutu sai ya raye da shi. Wani dokta zai yi wanga? Sai wannan kuma ya gagara. Masu magungunansu, doktocinsu, to yin kamar a'a, wanga gaskiya ba na mutum ba ne, wanga daga wurin Allah Ubangiji. Sai masu wasu cikinsu suka yi imani, wasu cikinsu suka kafirce still. Inda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya aiko da shi, ya zo wuri cikin Larabawa. Amma wannan zamani abin da ya shahara a cikin Larabawan shine me? Shine iya magana, iya ajiye magana. Mutum ya yi maka magana, ya shirya maka magana, ka ji daɗi har ka fidda kyauta, ka yi mishi kyauta. Saboda iya maganan da yadda magana ke shiga hankali. Mutum ya je wurin mai kuɗi, ya shirya magana, ya shirya magana, har mai kuɗi ya shige shi, har mai kuɗi ya fidda kuɗi ya yi mishi kyauta. Wannan zamanin kenan. Sai Allah Ubangiji ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu'jiza wanda ya gagere masu iya magana. Shine Alqur'anul Karim. Wannan Qur'ani maganan su ne, maganan Larabawa ne. Allah ya ce to inda ku yi ya ku kawo sura ɗaya, sun kasa. Kafin Allah ya ce sura ɗaya, ya ce su kawo sura 10 makamancinsa, sun kasa. To sai aka soko ɗaya.
Kuma ba daure su da wani sura kan gaba ce ku kawo sura ta irin ba makamancin suratul Bakara ko Ali Imran ko Anisa, a'a, wai sura ɗaya, bi ma'ana da su iya da su kawo suratul abin ga Kautsar, inna atainaka al-kautsar, guntun sura kenan a cikin Qur'ani, sun kasa. Saboda Qur'ani mu'jiza ne. Waɗanda suka kokarta wasu maza su aje ayoyi sun kasa. Mai shi ya soma sai ya kasa, au ya soma zuwa gaba ya je yana maimaita abin da ya fari baya, ba irin na Kur'ani ba ne. Sai sa Kur'ani maganan Allah ne, mu'jiza ne, karatun sama da kansa mu'jiza ne. Domin jama'a, yana da wuya mutum ya sayi littafi, ka je bookshop ka sayi littafi, wani book haka ka karanta shi yau, gobe, jibi, gata, ka karanta shi wanga shekara, next year ka karanta, littafin ya gundure ka, ka bari karatu ya isa. Banda Qur'ani, kana karanta shi, she kana marmar maka kara ka yi karatu. Mujiza ne, hadda cewansa mujiza ne. Sai sa komai sa duka mujiza ne. Sai Allah uban ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan mu'jiza na Qur'ani wanda ya gagari Larabawa, wanda suka iya magana sun kasa su aje su kawo makamancinsa. Sai sa kowane ba annabi ko kowane manzo, Allah yana bashi mu'jiza wanda zai dace da mutane zamaninsa. Sai sa Annabi Isa shi Allah ya ba su waɗannan mu'jiza saboda ya dace da mai a zamaninsa, bi ma'ana mulmulawa, bi ma'ana ya mulmula laka ya zama soso, sannan kuma yana warkar da cututtuka da doktoci ba su iyawa, sannan yana raye da abin inda mutu ya mutu yana raye da shi. Mu'jizarsa na huɗu shine wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa ya ce kuma zan ba ku labari abin da kuka ci da abin da kuka aje a gidajenku, wannan duka zan ba ku labari. Sai sa Annabi Isa ya kasance yana ba mutum labari abin da ya ci yau da abin da ya ci jiya da abin da ya je a jiyarsa gida, kamar zai ci maraice ko menene, yana ba su labari wannan duka baki ɗaya. Sai wasu maluma suka ce a wanga labarin nan lokacin da suka roka cewa ya roka Allah Ubangiji ya soko musu da abinci daga sama, wannan lokacin nan ne yana horonsu ga abin da za ku ci, ga abin da za ku bari, kuma kar ku yi ma Allah Ubangiji ha'inci, kar ku ajiye ajiya fiye da yadda aka ce muku. Shi sa Annabi Isa ya kasance yana ba su waɗannan labarai duka baki ɗaya. Wannan duka mu'jiza ne, saboda ba shi tare da su a cikin gidajensu. Me ya ci jiya ba shi tare da shi, amma ya ba shi labari. Abin da ya ji a jiya mai yana jiran ya ci, ya gaya mishi. Sai sa wannan ne wasu pastors suka doki wasu sun gaje Annabi Isa. Sai sa mutum ya zo sai su ce mishi shekara kaza ka yi abu kaza, ka yi kaza da sauransu. Wasu na nan suna shiryawa, su tun shirya abinsu, ana acting kamar film, su tun shirya abinsu, she mai shi ya faɗi, she wanda yake magana mai shi, mai shi yake aka nan wani haka yake abin da ya faɗi kaza. Wasu na nan sai su yi kuka kamar fasa ya yi gaskiya, kuma duka kariya. Sai sa wannan mu'jiza ne na Annabi Isa wanda Allah uban ya bashi, wanda ya saba ma mai bugun taurarai ya gani abin da zai faru. Ya saba musu abin da ba su yi su yi, saboda mai bugun taurarai ya gani abin da zai faru, so suna taimako da me? Suna taimako da taurarai ne. Sannan masu sihiri so suna taimako da aljannai biyan bukatarsu. Amma Annabi Isa shi daban ne, yani bokaye da sauransu Su suna taimako da aljannai ne, suna taimako bi ma'ana aljannai ce ba su labari. Amma ka gani manzo ya ba da labari abin da ke ɓoye. Manzo gurgudun abin da zai bayar shine abin da Allah ban ya ilimantar da shi, abin da Allah ya nuna masa. In ba ka da manzannai bai san gaibu ba, amma wanda Allah ya buɗe masa wani abu na gaibu mai shi ya faɗi. Kamar manzo Allah ana yaki sai ce mishi an nuna mini aske daga Faris, an nuna mini aske daga Rome da sauransu. Kuma gaskiya addinin musulunci ya wasu zuwa wuraren duka baki ɗaya. Wannan mu'jiza ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin ana cikin yaki na Ahzab, ana Madina, ba konka Maka ma ba tuku, bale a ce za a fita wajen Makka. Amma sai ya gaya musu cewa an konka Faris, an konka Rome da sauransu, kuma gaskiya abin ya tabbata. Wannan Allah ya buɗe mishi wannan gaibi, Allah ya nuna mishi. Sai sa waɗanga mu'jizan da Allah Ubangiji ya ba Annabi Isa, wanda ya gagare doktocin wannan zamani, wannan Allah ya ba shi wannan ne saboda ya zama sababi su ba shi gaskiya cewa shi manzo ne. Na biyu, su yi imani da Allah Ubangiji, su kadaita shi da bauta. Mu'jiza na biyar, Allah Ubangiji ya ba da labari cewa zai sauko mishi da mai littafi wanda ake kiran shi Injil. Kuma wannan littafi, Annabi Isa ya ce, wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat. Kuma zan zama mai gaskata abin da ya gabace ni na at-Taura. Littafin da Allah ya sauko kafin zo, wanda ya kasance at-Taura, zan gaskata shi, zan tabbatar da shi. Wal uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, kuma don in halalta muku shashin abubuwa da aka haramta muku. Mun ba ku labari cewa saboda taurin kai Yahudawa, saboda girman kansu, Allah ya haramta musu abubuwa da dama. To Annabi Isa ya ce musu, ai na zo ne in halalta muku shashin cikin abubuwa da aka haramta muku. Ba wannan kawai ba, Annabi Isa ya ce, wajitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Kuma na zo muku da wata aya ne daga Ubangijinku, don haka ku kiyaye dokokin Allah Ubangiji, kuma ku yi mini biyayya. Sharatin kenan, ku kiyaye dokokin Allah Ubangiji kuma ku yi mini biyayya. Sai sa kowane manzo abin da yake nema wurin mutane sa kenan. Ga mu'jiza ɗaya, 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 ɗaya hal biyar da ya kawo musu, sai ce musu su kiyaye, bi ma'ana su kiyaye dokokin Allah Ubangiji, sannan kuma su yi mashi biyayya. Sai sa abu guda biyun ba in ka raba tsakanin su, bautan ka bai tafiya, addini ka bai tafiya, imani ka bai tafiya. Bai yiwa kana yi ma Allah, kana kiyaye dokokin Allah Ubangiji, sai ba ka yi ma manzon sa biyayya. Bai yi. Sannan bai yiwa kana yi ma manzon Allah biyayya, ba ka kiyaye dokokin Allah Ubangiji. Abin da ya sa mutane ke faɗuwa cikin laifuffuka da yawa kenan. Za ka samu mutum yana ƙoƙari a wurin bin dokokin Allah Ubangiji, ya yi imani da Allah, ya yi imani da menene, yana sallah, amma yana yawan saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawanci abubuwan da yake yin yana saba ma sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma washi ya yi imani, ya yi imani da manzo Allah ma da kanshi, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo, amma abubuwa da yawan da yake yin yana saba ma karatun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo. To irin wannan mutum ya yi wahala, amma Allah kiyaye mu, wahala na hasara ne, don ba lada ciki. Matukan ka saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gaya muku nan muka ce ibada yana da sharti guda biyu. In ka rasa ɗaya, baka da ibada. Farko, ikhlas. Kadaita wa Allah Ubangiji, mutum ya yi aiki, ya yi ibada saboda Allah, ba saboda kowa ba. Shi ake ce ikhlas. Ka zo za ka yi sallah, za ka yi sallah ne saboda Allah, ba saboda kowa ba, ba saboda wani ya ji karatunka ya yabe ka ba, ba saboda wani ya gani sayawanka cikin sallah ya ce, "Kai, wanga mai tsoro Allah ne, ga yadda ya nasu cikin sallar shi." Ba wannan ba, Ba saboda jama'a su gan kama ya tashi yana zuwa masallaci, ba wannan ba ne. Kana sallah ne saboda Allah Ubangiji. Ikhlas kenan. A'a, ba sallah kawai ba, kowane ibada. Kowane ibada za ka yi, kana yin shi ne saboda Allah Ubangiji. Kowane aikin alheri za ka yi, kana yin shi ne saboda Allah Ubangiji. Na biyu, al-mutaba'a, mutaba'atin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka yi kokoyo da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ibada sallar da za ka yi nan, za ka yi kokoyo da abin da manzo Allah ya nuna ne. Sai sa maluma suka ce, ina mutum ya ce shi yana tsoron Allah Ubangiji, sai sa manzo Allah wai a yi sallar asubahi guda biyu, sai ce a ni na da ƙarfi, biyu kawai, ni na yi hudu. Ya yi Kur'ani zai karanta, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi komi duka na sallah, ya kare ya ce salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum rahmatullah, amma ba karban. Kur'anin nan ya karanta, amma menene laifinsa? Ya saba ma abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gwada. Simple, laifinsa kenan. Ai sai sa manzo Allah ya ce kal mutum ya dora makansa abin da shi bai ce ayi ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya aikata wani aiki ko wani ibada ne a ganin shi, she ba horon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akai, manzo Allah an mayar mai shi kayan shi. Allah bai karba. Allah bai karba wannan ibada matukan ka saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar azumin ga da muke yin ga, manzo Allah ya ce kar wani yayi wisal, kar ka yi azumi, bi ma'ana aje ka yi azumi baka shan ruwa, yau ka yi, ni na da ban jin yunwa, gobe kuma ka yi, ban jin yunwa, jibi ka yi. A ce akan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haramu ne. Kar mu bari irin na Christians ya rude mu. Haramu ne. In ka yi wannan ba karban. Sahabai suka tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma muna gan kaman kai kana hadawa. Sai ce ni daban ne, ni daban ne. Sai sa kar ku doki kanku ku hauna da ni. Sai sa abin da muke so mu faɗi shine duk ibadan da mutum zai yi, yanzu manzo Allah ya ce azumin da muke yin ga wai a jinkirtar da sahuru, kuma sahuru wai albarka na ciki. Shi sai a gaggauta da bude baki, a yi sauri inda ya kai no mutum ya yi bude baki. Sai kai ka ce ka yi azumi bude baki ya kai, kai kana da ƙarfi, sa kai ka tura naka na ka yi bude baki ka bayan magrib, a ka yi shi lokacin isha don kai yunwa bai jinka. Ka saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka saba masa ibadan kan nan da saura. Sai sa duk ibadan da za a yi ya zama na karbabbe, farko ka yi shi saboda Allah, na biyu ka yi mai, ka bi, bi ma'ana, ka yi kokoyo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Annabi Isa ya ce musu, fattakullaha wa ati'un. Ku kiyaye dokokin Allah Ubangiji kuma ku yi mani biyayya. Shi na shirya mishi biyayya. Me yasa ni biyayya? Saboda shi abin da yake faɗin nan horo ne daga wurin Allah Ubangiji. Allah ke horon sa, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ka horon su da kaza da sauransu. Sai sa Annabi Isa ya ce musu, ni na zo ne in gaskata waɗanda littafin da ya gabace ni, wannan Attaura. Kuma annabawan duka abin da suka yi kenan. In ba annabi ya zo ko manzo ya zo, yana gaskata wanda ya zo kafin ya zo ne. Don su duka kira guda suke yi. Ku kadaita Allah Ubangiji da ibada. Shi kenan. Kar ku yi tarayya da Allah Ubangiji. Sai sa wanda zai zo duka sai ya support dawansa. Wannan abin gana bi ma'ana ya sunan shi, manzannai duka baki ɗaya ne. Sai sa mun zo mu kai inda batun zuwa Annabi Isa insha Allah. Sai sa waɗannan mu'jiza duka baki ɗaya inda Allah Ubangiji ya ba Annabi Isa, shi ya ce Bani Isra'ila cewa daga cikin abubuwan da zai yi muku, akwai wani jan kunnin da Allah ya yi ma kakanninku, wannan na yi muku sassaucinsa. Zan halalta muku abin da aka haramta muku, wasu ba duka ba.
Wasu zai halalta muku su. Sannan kuma wani wahala da aka sa muku akwai su inda zai yi mai za a sauke muku wasu. Sai maluma suka ce muna batun hana musu ranar Asabar kamun kifi ko aiki da sauransu, da Annabi Isa ya zo shi aka mai da shi ranar Lad, in ji wasu maluma. Yani Allah ya yi musu sosoki. Annabi Musa ya zo da Annabi Isa ya zo, Allah ya yi musu sosoki da yawa. Shi ne Allah bai sai ba mu labari a cikin Kur'ani, fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zalunci Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, mun haramta musu abubuwa kyakkyawa, abubuwan da aka halalta musu, saboda taurin zalunci sosai muka haramta musu, saboda jan kunni kawai. Allah ya ja kunnin su, ba ku ce ba ku ji magana, kuna kisa annabawa, kuna menene, sai aka haramta musu wasu abubuwan da ya zama na halali ne, sai aka haramta musu. Sai sa ranar Asabar inda aka haramta musu, wasu littattafai da nuna cewa inda Annabi Isa ya zo sai aka mai da shi ranar Lad. Shi sa ya ce musu, wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wata aya daga Ubangijinku, fattakullaha wa ati'uni, ku kiyaye dokokin Allah Ubangiji, kuma ku yi mani kuma biyayya. Ina za su yi mishi biyayya? Su yi mishi biyayya a cikin abin da yake isar daga wurin Allah Ubangiji, manzancin da ya kawo musu, saboda ya kawo musu da mujiza daban-daban daban, kuma ya zo ya support, ya gaskata Attaura, ya tabbatar da abin da Annabi Musa ya kawo, kuma ya ba su labari na gaskiya da bushara wanda zai zo bayan shi, duka ya kawo musu wannan labari. Amma duka sun ture da kafa sun yar. Na ya zo ya tabbatar da batun Annabi Musa, sun kiye ba su imani da shi ba. Ya ba su labari cewa wani manzo ya zo bayan shi, duka sun tura ba su imani da shi ba. Inda ya koro musu wanga duka ya kare. Mujiza na nan bai kare ba, amma ya gaya musu abubuwan da yake yi da sauransu. Sai ya ce musu me? Inna Allah.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inda ya koro wanga duka ya kare, sai ce musu, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Lalle Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijin ku kuma, fa'budu, ku bautace shi. Don haka ku yi ma Allah Ubangiji kada bauta. Allah Ubangiji, maluma suka ce Annabi Isa bayan ya koro abubuwan da yake yi, saboda korin kar wasu su ce wai shi Allah ne, tunda yana iya raye da matattu, yana iya warkar da kaza, yana iya yin kaza, sai ce inna Allah rabbi, lalle Allah Ubangiji shine Ubangiji na, ku kuma Ubangijinku ne, fabuduhu, kuma ku kadaita shi da bauta. Haza siratun mustaqim, ya ce musu shi wannan shine tafarki madaidaici. Bautan imani da Allah cewa shine Ubangijinka kuma ka kadaita shi da bauta shine tafarki madaidaici. Don in ka yi imani da Allah Ubangiji cewa shine Ubangijinka, shi kana tarayya da shi a cikin bauta, ka bari hanya madaidaici. Tun da kai ka ce ka yi imani da shi, shine Ubangijinka, she kana tarayya da shi a wurin bauta, kana da waɗanda kai kace yadda cewa su ce raye da kai, su ce kashe ka, su ce sa ka ciwo, shi ce baka arziki, su ce baka haifuwa, su ce menene, su ce mara maka baya. Ka bar imani. Kuma so da yawa masallata da yawa ciwon su ce ne. Ka gani mutum yana sallah, amma akwai wa abin da ya yarda cewa shi ce sirri shi ba Allah ba. Akwai mutum yana sallah, amma cikin zuciyarsa ya yi imani cewa akwai abin da ke kiyaye shi ba Allah ba. Yawanci masallata. Sai sa ya ce musu haza siratun mustaqim.
Wanga shine tafarki madaidaici. Inda ka yi imani da Allah cewa shi ya halice ka, to ka kadaita shi da bauta. Wani malami da yake wa'azi sai ce shi yana ba shi mamaki, in an zo ana neman masu shirka, masu tarayya da Allah Ubangiji, sai mutum ya tashi ya fita yana shiga wurin arna, yana neman, yana so ya je ya nemo masu shirka da Allah. Wai ka zo masallaci, masallatan nan su ma yawanci su shirka ne yawanci, kuma magana gaskiya yi. Za ka gani mutane na sallah, amma abin ya ce daure da su yana da ban tsoro, kuma ya zo wai yana sallah. Kuma kana sallah, ma'anar sallanka ka yarda cewa Allah Ubangiji ke kiyaye ka, ka sallama komai ka duka ka ba Allah Ubangiji. Amma an ce kowa ya fi da rigan shi, ka gani mamakaiya, ka gani mamakaiya. Kuma ya zo yana sai gaba Allah Ubangiji, wai yana sallah, amma ya dora wani abu, yana ga kamar shi ke kiyaye shi, shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke kaza. Ka gani wani abu na nan aka gaje shi, sai ya zama ciwo, ya zama wasu ciwo, an kasa warkar da wannan ciwo, an kasa warkar da wannan ciwo. More especially wurin kasani kowane yare na da shi batun maye, batun mai mugun ido, batun menene. Sai wasu masu magunguna suka samu suka bi kan wannan, sa sayar maka zobe, wanga zobe kan ka sa shi maye bai iyaka, wanga zobe kan ka sa shi, au wanga layan kan ka rataya shi, kana cikin mota, in mota zai faɗi ka sauka, au menene. Almuhim dai suna da abubuwan da suke shiryawa. Sai shi koko suka karɓi akida imani wurin mutane. Sai ka gani mutum na dogara akan wannan abin da aka bashi, in zobe ne, laya ne, menene, sai mutum na dogara akan wannan. Allah Ubangiji ya yafe mana. Wani malami yanzu ya rasu, wai saboda ya ba wasu haushi ne, ko saboda menene, ya fito kan bidiyo, wai ku sa ku rataya laya, ku sha rubutu, ku yi menene, mu za mu saya muku, ko kamar yadda ya ce. Inda mutum ka kadaita Allah Ubangiji, ka yarda cewa Allah ya halice ka, Allah Ubangiji ya kula da kai a cikin mahaifan manka wata 9 ko wata nawa ne, hal ya fito da kai, wannan lokacin ba ka san wani malami ba, ba ka san wani mai boka ba, ba ka san kowa ba. Hal ka zo ka fara rarrafe, hal ka yi girma, ba ka san kowa ba. Amma lokacin da Allah ya duba ka, ka zama samari, falamma balaga ashuddahu wastawa, ka cika, ga ƙarfi, to lokacin nan ne ka ce kai, ya kamata nemi wani ya kiyaye ni. Abin ga Annabi Musa da Bani Isra'ila, inda Allah Ubangiji ya cece su daga barin azaban Fir'auna, aka ƙetare da su rafi da mu'jiza, wanga babban rafi ya saya, suka wuce. Bayan sun wuce sun kare, sun ƙetare sun kare, suka ga wasu na bautan turu. Ba Annabi Musa, ka samu da wani turu mu ta bautansa. Irin shi muke yi ma Allah Ubangijin nan. Bayan ya kiyaye ka, ya yi komi ya kare, yanzu da ka cika mutum da karfinka, sai ka ce no, ya kamata in samu wani. Maimakon mu gode ma Allah Ubangiji, to sai mu ba Allah Ubangiji baya. Godiya ne sai mu doki muna ba wani. Allah na kiyaye ka, amma kana gode ma wani. O, layan kan ya yi aiki. Da za mu, na kai zai shiga mota, no, saka ce ya cika. Sai na shiga wani mota da ya je ya faɗi. Layan kan nan kenan. Wanda bai sa laya ba, shi ma bai shiga ba. Ko shi bai sa laya ba, ma shi ma bai shiga ba. Sai sa, inda mutum ka ce ka yi imani da Allah Ubangiji, Annabi Isa ya ce musu, "Inna Allaha Rabbi, lalle Allah shine Ubangiji na, da Ubangijin ku kuma." Sai sa kar ku bari mu'jiza na ya rudo ku, ku ce wai ni Allah ne. Kar ku bari mu'jizan da nake yi ya rudo ku, ku ce wai ni dan Allah ne.
Kar ku ce mu'jiza na da nake yi, ku ce wai ni ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Kar ku bar wannan. Inna Allaha rabbi, Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijinku. Haza siratun mustaqim, wanga shine tafarki madaidaici. Duk wanda ya kama wan, wallahi ya gama. Duk wanda ya kama wan, ya kare. Allah Ubangiji ya ce ma manzo Allah, fastaqim kama umirta. Da wani ya tambaye manzo Allah ya gwada mishi wani abu au ya wani ilimi a cikin addinin Musulunci wanda shi ba zai bai kara tambaya wani koma bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce masa, kul amantu billah summa istaqim. Ka ce kai imani da Allah, ina shi? Inna Allah rabbi. Ka ce kai imani da Allah, summa istaqim, ka kadaita shi da bauta. Ya kare. Kai imani da Allah, ka kadaita shi da bauta. Haza siratun mustaqim, wanga shine tafarki madaidaici. Bayan Allah Ubangiji ya bayyana mana wanga ya kare, Annabi Isa mu'jizan ga dukan da yayi guda biyar, da faɗi musu da ya ce musu cewa lalle Allah ne Ubangijinsa da Ubangijin su kuma, shi sa su kadaita shi da ibada. Har wa yau ya gan kamar kafirci na tare da mutanen nan. Yawanci ba su imani da shi ba. Har ma suna shiri in sun same shi sun kashe shi. Lokacin nan ne Allah Ubangiji ce ba mu labari, falamma ahassa Isa. Aka tambaye shi.
فلما أحس عيسى منهم الفقراء.
Eh?
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأنا مسلمون.
Allah Ubangiji ya ce, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah. To yayin da Isa ya gan alaman kafirci a tare da su, a tare da mutane sa Bani Isra'ila, duk da mu'jizan ga duka, ya gani alaman kafirci tare da su, sai ya ce, man ansari ila Allah, su wane ne za su taimake ni wajen kira zuwa ga Allah Ubangiji? Yanzu yana neman mataimaka, domin ya gan cewa mutanen nan yawancinsu sun kafirce, ba su imani ba, duk da mu'jizan ga duka. To yanzu ya kamata ya samu kebebu wasu ya dogara a kansu bayan Allah Ubangiji. Sai sa a lokacin da ya gani alaman kafirci tare da su, sai ya ce, man ansari ila Allah, su wane ne za su taimake ni kiran zuwa ga Allah Ubangiji a wurin wazuzzuka na, ya zama na suna tare da ni, su kiyaye ni da barin mugun mutanen ga? Don ya gani alama ana makirci. Ya gani alama ana makirci. Ai, gaban shi aka kashe Annabi Yahya, gaban shi aka kashe Annabi Zakariya, gaban shi aka kashe abin ga manya-manya maluma. Sai ya gani kamar ana makirci. Yanzu sai ya nemi taimako. A wurin ne Allah Ubangiji ya ce, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Sai hawariyawa suka ce, mu ne mataimakan addinin Allah. Mu sai da rayukanmu za mu taimaka addinin Allah. Amanna billah, mu yi imani da Allah. Washhad bi anna muslimun, kuma ka ba da shaida cewa mu musulmai ne. Kowane zamani in an samu mugayen mutane, sai an samu, ko ba su da yawa, sai an samu mutane kirki.
Ya yu ya mugun mutane su yawa su fi su, amma ba rasa mutane kirki. Sai sa inda ya gani alaman kafirci tare da su, inda ya yi kira, shi ya samu wasu suka ce mu mun taimakai aikin Allah Ubangiji, mu za mu saya maka, kuma mun taimake ka ka isar da manzancinka, kuma ka shaida cewa mu mu'minai, mu musulmai ne. Maluma na ba mu labari Allah Ubangiji zai nade firan Annabi Isa, yani zai nade firan haifuwansa da magana yana jariri da kiransa zuwa ga Allah Ubangiji. Saboda a cikin Suratul Maryam Allah ya ba da bayani nan dalla-dalla. Bayan wannan Allah Ubangiji zai cire mu daga wurin zuwa ga me? Zuwa ga alaman da Annabi Isa ya gani kafirci tare da mutanensa Bani Isra'ila. Kun gani Allah Ubangiji ya tuma da maganan, saboda akasarin Allah Ubangiji ya ce wata sura sai ya ba da kissa, bi mana ya bayyana kissa na dalla-dalla, bi mana ya bayyana shi komi duka. Amma wata sura sai ka ga kamar Allah Ubangiji ya ba da firar na a dunkule. Sai sa Allah ya ba da labari da mujizan da ya bashi gaba ɗaya, sai Allah ya ce falamma ahassa Isa minhum al-kufra. A yayin da Annabi Isa ya gani alamun kafirci tare da su, bayan mujizan da ya nuna musu wanda bai yiwuwa a ce wani mutum ya kawo makamancinsa, bayan Allah Ubangiji ya bayyana da alamarinsa, sai suka yi niyya cewa ya zo za sai sun kashe shi. Su yi niyya cewa sun kashe shi, bi ma'ana Annabi Isa. Ma'ana magana shi ne, a haifi Annabi Isa ya yi ma mutane magana yana jariri, ya nuna musu mujizansa daban-daban daban, ya kira su zuwa ga su gaskanta shi cewa shi ne manzo, kuma su kadaita ma Allah Ubangiji ibada, su yi ma Allah Ubangiji ta'a. Fa kafaru, sai suka kafirce. Sai sa a yayin da ya gani alamun kafirci tare da su, sai ya nemi taimako wurin wasu a cikin mutanensa, saboda ya yi ya bayyana da mai addininsa, ya yi kira mutane zuwa ga addini. Sai sa inda ya yi wanga kira, sai ya samu hawariyun. Maluma sun bayyana abin da sa ka sunace su da wannan suna, amma sunan yadda Allah Ubangiji ya suna su cikin Kur'ani ce ne. Bayan mutanen Annabi Isa sun karyata shi, suka ce wai sihiri ne, mu'jizan da yayi nan duka sihiri ne. Inda suka so su kashe shi, Annabi Isa sai ya gani alama yadda abin ke tafiya ba za a gama lafiya ba. Yadda al'amarin ke tafiya ba za a gama lafiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya fara abin ga kira zuwa ga addinin musulunci, da mushrikai Makka ke tare shi, sai manzo Allah ya bari idan mutane sun zo a lokacin haji, a lokacin taruwansu a jahiliya, sai manzo Allah ya zo yana ce musu, hal min rajulin yahmilni ila qaumihi hatta uballiga kalam rabbi, fa inna quraishan kad mana'uni an uballiga kalam rabbi. Shin akwai wani mutum da zai doke ni ya kai wurin mutanensa saboda in isar da maganan Ubangiji na? Saboda Qurayshawa sun hana ni cewa kar in isar da maganan Ubangiji na. Irin shi ne Annabi Isa ya yi ma mutanensa, bi mana ya nemi taimako, su wa za su taimake ni? Saka samu mutane daidai guda 12 sun hawariyun, suka ce mu yi imani, mu za mu taimake ka, za mu taimake addinin Allah Ubangiji. Maluma sun kawo sunakinsu, amma na gani wannan bai need batun sunayensu.
Bai need. Suka ce su sun imani. Maluma suka ce daga cikinsu waɗanganga 12, sha ka samu wasu cikin mata wanda suka yi imani. Imman Nana Maryam, imman shi ta yi imani da shi, da wasu mata kaman guda biyu ko uku su ma suka yi imani da shi. Ya kare. Waɗanda da suka yi imani da Annabi Isa, yadda tarihi ke korowa, ina gani jama'a mun jira aya na mun jikita da shi gobe insha Allah, saboda su samu yi bayanin shi yadda ya kamata, saboda inda lokaci kai da mun ce mun tafiye da shi, lokaci ya kure mana. Sai sa ina ganin inda za mu sai da tafsirin mu yau ce nan. Muna roƙa Allah Ubangiji inda muka daidaita duka baki da Allah ya sa mana cikin mizani, inda kuma muka yi kuskure Allah ya so sai mu kuma yafe muna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.